Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da ke cikinsa, ya kuma amshi ibadunmu, ya sanya mu a cikin bayin shi ‘yantattu. A baya mun tsaya ne a inda Fatima, kina son Mahmud? Ya sake tambayar ta. Yanzun kam shiru ta masa, sai da ya sake maimaitawa da ɗan ƙarfi kafin ta sake ɗaga masa kai alamar i. Ya gane me take nufi, amma don ya sake tabbatarwa ya ce mata bai fahimce ta ba. Dolenta ta buɗi baki ta bashi amsa da i, kin tabbatar? Kai ta ɗaga masa yanzun ma don ji ta yi bakinta ya yi mata nauyi. Ko da zai doke ta ba za ta iya bashi amsa da bakinta ba. Yana gama fahimtar ta, take sai ya sakar mata kanta ya koma ya zauna da kyau a kan kujera, ya lumshe idanun shi tare da jingina bayan shi tsawon mintuna 2. Tashi ya yi cak kamar an mintsine shi, ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Yanda ya buga ƙofar ma kaɗai abin ka juya ka kalle shi ne, domin da ƙarfin shi ya buga ta tamkar ta yi masa babban zunubi. Tima tana inda ya bar ta har ya bar ɗakin bata iya ɗaga ido ta kalle shi ba. Tana zaune tamkar mutum-mutumi. Bata san me yasa take jin kamar bata kyauta ba. Haka kawai sai take jin rashin natsuwa. Ga kuma damuwa da tausayin kanta da bata san tushensu ba na ratsa ta ta ko'ina. Hakan sai ya ƙara kashe mata jiki tare da hana ta motsi a gurin. Banda gudun da hawayenta ke yi, babu abin da ke motsi a jikinta. Yana fita daga ɗakin sai suka ci karo da Hanna da ta taho da saurinta ita ma ta nufo ɗakin. Don tun ɗazun tun fitar Tima take cikin bayi bata san da labarin zuwan shi ba. Ko da ta fito kuma ƙawayen Tima ba su tuna sun sanar da ita kiran da Umma take yi musu a kan lokaci ba. Sai da ta ɓata lokaci a wurin yin shiri ta gama kafin Nana ta tuna da cewa an kira su tun ɗazun. Ko da ta je gun Umma kuwa masifa ta fara mata akan wai ina ta zauna tun ɗazun bata je sun gaisa ba. Alhalin ta san baya daɗewa akan hanya yake. Haƙuri ta ba wa Umman tare da faɗin bata san shi ne ya zo ba. Momi ce ta tari maganar da faɗin je ki same shi ku gaisa kafin ya tafi, yana can ɗakin. To ita da suka zo jiya Tima duk ta bi da ita ta nunnuna mata ko'ina a gidan da ɗakunan yayunta. Hakan ya sa da Momi ta ce mata yana ɗakinsa sai ta nufi ɗakin da Tima ta nuna mata jiya a matsayin ɗakin shi. Amma sai bata ga alamar ma an buɗe shi ba, ashe ita kuma Momi key ɗin ɗakin Mahmud ta bayar aka sauke shi a ciki. Ita kuma sai Hanna ta yi tunanin ko bata gane lissafin ba ne, ta ce bari ta dubo ɗayan ta gani tukunna. Abin da ya sa ta yi delay ɗin zuwa da wuri kenan. Tana zuwa kuma sai ta haɗu da shi har ya fito. A'a yaya, har tafiya za ka yi ne bayan ba mu haɗu ba? Sauri nake yi Hanna, lokaci zai ƙure min. To yaya, ka ci abinci ne? Duk maganar da suka yi akan tafiya suka yi ta, Abbas bai tsaya ba. Ko da ya ganta sai ya ci gaba da tafiyar shi, ita ma tana bin shi a baya. Take ta faman jefo masa tambayoyi, ganin kamar za ta takura shi sai ya ce Hanna, na ci, je ki fito da sauran suna ciki. Ya san in ya faɗa haka za ta koma ta yi abin da ya ce, don ya san Hanna ba ta taɓa musanta mishi magana kowacce iri ce. Ilai kuwa haka ne, don yana faɗin haka ta tsaya cak daga bin san da take yi. Ta bi bayan shi kawai da kallo, daga bisani kuma sai ta juya ta koma ɗakin domin fito da ragowar abincin kamar yadda ya ce da ita. Tana shiga sai ta hango Tima a zaune tana zub da hawaye, da sauri ta ƙarasa inda Tima take. Tana shiga sai ta hango Tima a zaune tana zub da hawaye, da sauri ta ƙarasa inda Tima take. Ta yi zaman dirshan a gabanta. A rikice take tambayar ta abin da ya faru. Tima kuwa bata san da shigowar Hanna ba, sai kawai ta ganta a gabanta lokaci guda. Hawayenta ta fara ƙoƙarin gogewa ita a dole kar Hanna ta gani. Duk ƙoƙarin da Hanna ta yi don ta ji me ya samu Tima, amma ta kasa samun gamsasshiyar amsa ko guda ɗaya ne daga gurin Tima. Da ta gaji da tambayar sai ta ce mata na san me ya faru. Ai kawai baki san Na san me ya faru, ai kawai ba kya son sanar da ni ne.
Shiru Tima ta kawai tana kallon ta, ita kanta so take ta ji abin da ya same ta. So take ta ji daga bakin Hanna. Dan idan za ta tambayi kanta da kanta ma bata san me ke damunta ba. Bata san me za ta ce ya faru tsakaninta da ya Abbas ba. Wannan sojan ne na sani. Na san shi ne ya sa ki kuka domin shi ne kaɗai na ga ya fita daga ɗakin nan. Kuma na san sarai zai iya. Hanna ta magana tare da miƙewa tsaye ta nufi inda ta ga tire ɗin abincin. Gaskiyarki ne Hanna, ya Abbas ne. To amma me zan ce ya min har nake kuka? A zuciyarta ta yi wannan tunanin, sannan ita ma ta miƙe ta bi bayan Hanna zuwa gurin abincin. Hanna sai da ta zauna kafin ta fara buɗe su ɗaya bayan ɗaya tana gani. Ƙila ya tsaya yi miki mugunta ne ma shi yasa ko abincin bai saurara ba. Har da wani cewa wai in zo in kwashe sauran. Ashe ma ko buɗewa bai yi ba. Ta yi maganar daidai tana ƙoƙarin rufe plate ɗin da ya kasance na ƙarshe da ta buɗe. Mu je sai na tambaye shi ai laifin me kika masa da har ya sa ki kuka. In na yi sa'a shi zai gaya min tunda ke kin ƙi sanar da ni. Problem ɗin ma muskilancin tsiya gare shi, da ƙyar ma ya kula ni. Da ƙyar ma ya kula ni idan ya ga dama. Amma na san me zan yi ai, in ya ƙi bani amsa Daddy zan kira in faɗawa in ce in ya zo nan dukan ki yake yi kullum kafin ya tafi. Suna kan tafiya Hanna take ta jero bayananta ba tare da Tima ta faɗi ko kalma ɗaya ba. Sai da Hanna ta dasa aya sannan Tima ta ce, ke ni fa ban ce miki ya Abbas ya doke ni ba. A wani tsare ta yi magana tamkar wata jaruma. Turus Hanna ta ja ta tsaya, to ya aka yi, faɗa min. A yaya kika same ni? Sai da Hanna ta ɗage gira tukuna ta ce, a zaune mana kina kuka. To abin da ya same ni kenan, gajiya ne da zaman kuma ƙafata ta riƙe sai zogi take min. Na kasa ko motsa ta shi yasa kawai na fara kuka. Shi kuma ya tafi ya ƙyale ki a haka? Sai da ya fita sannan na fara jin zafin. Kin ma raina wa kanki hankali yarinya. Amma da na zo ɗin waye ya taimaka miki kika miƙe? Da sauri Tima ta ce, ai lokacin ƙafar ta daina zafi. Kuma hawayen kasa tsayuwa yayi ko? Shiru Tima ta ta kau da kanta gefe. Hanna kuwa sai ta ci gaba da maganarta. Ke kika sani wallahi in dai junanki wai a dake ki ki ɓoye ne kin shiga ukunki. Ya Abbas fa ba shi da kara, shi kam babu ruwan shi, muguntarsa in ta zo yin ta yake yi a ko'ina. In dai shi ne ki ci gaba da rufa masa asiri, wai ke ga ki mai yaya ko? Jiki magayi ai yarinya. Ke kin kasa yadda bai mun komai ba ko? Ai ko ba ni ba babu mai amince miki Tima. Allah kuwa na babu abin da ya min, idan abu ya min ai zan sanar da ke kin sani. Ke kika sani fa, ni babu ruwana. Hanna ta faɗa ƙasa-ƙasa. Tima kuma a cikin zuciyarta ta ce, kanki ake ji Parrot kawai. Hanna alwashi ta yi wa ranta sai ta bincika ta gano abin da ke faruwa. Saboda tana ganin kamar Tima na ɓoye mata wani abun ne. Kuma ba ta son Tima ta ƙullaci Abbas saboda idan ya kasance kullum mugunta yake mata dole za ta na jin haushin shi a ranta. Ita kuwa tana son yayanta, ba ta son kuma ta ji an ce ana jin haushin wani abu nashi da ya dangance shi. Ballantana shi da kanshi. Ta fi son ta ji kowa na son shi, shi yasa ko yanzu ma ta damu da ta ga Tima na kuka. Ta so Tima ta sanar da ita me ke faruwa don ta yi maganin abin, amma Tima ta ƙi. Abbas kuwa tun kafin ya isa ɓangaren da ya san zai samu Umma ya ɗaga waya ya kira Momi. Momi cewa ta ya shigo tukunna su yi sallama da mahaifiyar shi mana kafin ya wuce ɗin. Ya yi ƙoƙarin ce da Momin ta sanar da Umma kawai ba sai ya shigo ba. Da ƙyar Momi ta yi convincing ɗin shi ya shigo. Ko da ya shigo ma a tsaitsaye ya yi musu sallamar ya wuce abin shi. Kafin su Hanna su shigo ma har ya wuce. Dukkaninsu sun fahimci 'yar ɓoyayyiyar damuwar da ke kwance a saman fuskar shi. Amma ba su tsaya sun tambaye shi ba saboda sun san ba samun amsa za su yi ba a yanda suka san halin shi. Hanna da Tima ko da suka shigo ɗin ma sai kowa ya bi hanyarsa. Tima ɗakinta ta wuce wurin friend ɗinta bayan ta daidaita nutsuwa da yanayin fuskarta. Hanna kuwa kicin ta shiga ta ajiye tire ɗin da ta ɗauko sannan ta dawo wurin Umma ta zauna a gefenta. Umma, wallahi yaya ko cin abincin ma bai yi ba ya fito. Ya fito. Ta ce da Umma cikin yanayi na shagwaɓaɓɓu. Sai Umman ta ce mata ƙila baya tare da yunwa ne shi yasa. Ƙasa-ƙasa ta yi da murya don kar kowa ya jiyo ta, ta ce, Umma, kin san wani abu? Kai Umma ta girgiza mata alamar a'a. Sai ta ci gaba da faɗin, kuka fa na samu Tima na yi a ɗakin nashi. Na tambaye ta kuma ta ƙi ta sanar da ni abin da ya same ta. Na san za a rina.
Momi ta ce a zuciyarta, don duk ƙasa-ƙasan da Hanna ta yi da muryarta sai da Momi ta jiyo ta. Bata sani ba, don ita a shirmenta wai ba a jiyo ta ba. Umma ce kaɗai take jin ta. Wannan karon Umma mantawa ta yi da sirrin ƙaryar da Hanna take so su yi, ta ce, to me ya same ta? Da ɗan ƙarfi ta yi maganar, oho, ni ma ban sani ba, amma ina ga ita da yaya ne. Hanna ma dolenta ta dawo da muryarta daidai yayin faɗin hakan, don Umma ta riga da ta tona ta. Momi na ji. Momi na ji amma bata tanka ba sai da ta ga Umma ta ciro waya sannan ta so saka baki a maganar. Duk da bata so hakan ba, amma sai ta ga ya zama dole ne ta yi maganar. Tana shirin yin magana sai Hanna ta riga ta tambayar ta abin da Umma za ta yi da wayar. Ganin tana shirin nemo wata lambar, a firgice ta ce da ita, wa kuma za ki kira Umma da wayar? Abbas mana, tambayar shi zan yi abin da yarinyar nan ta yi masa ya dake ta. Hannu Hanna ta sa tana ƙoƙarin karɓar wayar ta ce, kai Umma, ba za ki ci ribar zance ba ke kam. Daga magana sai ki kira shi kalan ya zo ya ci ƙaniyata ya ce ni ce na faɗa miki. To me yasa zai dake ta ya tafi abin shi? Daga zuwa gaishe shi don neman fitina da rashin haƙuri sai ya kama ‘ya ya doke ta. Yarinyar da ake shirin taron bikinta shine zai tsabar shi isasshe ne ko me? Sai yanzu Momi ta samu damar saka baki a maganar tasu. Ganin Umma ta ɗau zafi ta ce, dama kin hutar da bakinki da zuciyarki akan yaran nan. In dai Tima da Abbas ne, to wallahi gajiya zaki yi da magana har bakinki yayi tsami. Haka suke kullum cikin abu ɗaya. To ai wannan duk rashin haƙurin nashi ne, ta ya zai rinƙa biye wa yarinya ƙarama har haka? Ta ƙarashe da yin tsaki sannan ta dawo da kallonta gurin Hanna ta ce, kin ga Hanna, je ki kira min ita Fatima. Maza, yi sauri. Ta faɗa tare da ɗago hannayen Hanna sai da ta ga ta tashi tsayen kafin ta sake ta. Ki yi sauri mana. Ta ƙara cewa da Hanna ganin tana ɗaga ƙafa a hankali kamar ba son zuwa ta.
Kawai Momi ta faɗi a ƙasan maƙoshinta. Ganin ƙoƙarin Umma take yi ita. Ko bayan fitar Hanna, Umma ci gaba ta da surutu tana mita a kan lamarin. Momi ce ta dakatar da ita da faɗin, wannan abin da kike yi fa duk a banza ne in dai akan yaran nan ne. Kuma na san babu wani dukanta da Abbas ya yi, don tun da muke da shi a gidan nan ban taɓa ji ko ganin ya sa hannu ya taɓa lafiyarta ba. Duk kuwa da irin rashin ji da Fatima ke yi a gidan nan. Ko yanzu ma na san iskancin Tima ne kawai, ki rabu da su. Kau da kai Umma ta yi gefe kamar bata ji ba, ga dukkan alamu maganar Momin bai wani shiga kanta ba. Sai Momi ma ta yi murmushi kawai ta tashi ta bata wuri. Da Tima ta tashi zuwa kiran da Umma ke yi mata, gaba ɗayansu suka taho da sauran friend ɗin nata. Dan cewa suka yi su ma za su wuce gida ganin lokaci ya ɗan ja. Da fara'a dukkaninsu suka shigo ɗakin saboda ragowar dariyar da suka yi duk bai bar kan fuskokinsu ba. Nana ce take kwatanta rawar da za ta yi wai a gurin bikin Tima. Gashi bata iya rawar ba, abin dariya kuma wai ita a dole sai ta yi. Fauzu kuwa da ta ƙare mata kallo sai ta ce, wai rawar Nanan tamkar agwagwa na tafiya. Hakan ne ya sa su dariya gaba ɗayansu, shi ya sa suka zo wa Umma da murmushi a kan fuskokinsu. Umma idanunta a kan Tima ya fara sauka da har yanzu ta kasa riƙe tata dariyar, idonta har yana hawaye tsabar dariya. A duk lokacin da ta tuno maganar Fauzi sai kawai ta ji sabuwar dariya ya kama ta. Mamaki Umma ta yi sosai kuma sai a lokacin ta yarda da maganar Momin da ta gama faɗa yanzun kafin ta tashi. Yadda ta ga idanun Tima, ba don ta ga tana dariya ba, da sai ta ce kukan dukan da Abbas ɗin ya mata ne, amma ganinta tana dariya sai ya wanke ranta ta ɗan ji wasai. Sallamar su kawai ta yi ba tare da ta tambayi Tima abin da ya faru ba. Haka suka je suka yi musu rakiya a wurin gate, suka musu sallama tare da godiyar ziyarar da suka kawo musu. Daga nan su Fauzi suka yi gaba suka ce sai nan da kwana 2 kuma idan sun zo shan shagalin biki. Lagos. Mahmud kullum addu'a yake kar Allah ya sa Abbas ya sake tunowa da maganar zuwa Yoben nan, dan shi ba son zuwa yake ba, Allah kuwa ya taimake shi. Abba bai sake bi ta kai ba, sai kawai ya ci gaba da shirye-shiryen da ke gaban shi. Anty ko zuwa yanzu hankalinta in yayi dubu to ya gama tashi. Dan ganin yadda shirye-shirye ya kankama, gashi Anty Cida ta ƙi bata haɗin kai su je gurin neman maganin har yanzu. Ta roƙi Anty Cidan iya yanda za ta iya amma sam ta ƙi yadda, har Anty ta haɗa da cewa za ta iya samo mata ‘yan mata duk irin wanda take so wanda suka riƙa a wannan harkar ko guda nawa ne, matuƙar za ta amince ta kai ta wurin ɗan oga.
Amma Anty Jidda ta ƙi yarda, ta ce ita kanta za ta iya nemo wa kanta in dai tana da buƙatar su. Wannan ba matsalar ta ba ne a yanzu. Anty kuwa ta ce ita sam ba za ta iya aikata lesbian ba. Ba ta ma so ko kaɗan ta ji ana labarin shi, ji take yi kamar za ta yi amai. Tun ranar da ta ga Anty Jidda na yi, ta ƙara tsanar abin. Ba ta ma ko son tunowa da shi, ballantana ita ta aikata shi da kanta. A kan hakan ta gwammace ganin auren Mahmud da ire-iren 'ya'yan Khadija. Ko da su nawa ne a duniyar nan, in dai har sai ta aikata lesbian, za ta ga rashin yiwuwar hakan. A kan haka kullum suke drama da ƙawarta Anty Jidda, inda kowa ya kafe a kan nashi ra'ayin. Duk kuwa da wannan abun da Anty Jiddan ke yi mata, hakan bai sa daidai da ƙwayar zarra ta ji haushin Anty Jidda ba ko kaɗan. A haukarta ita gani take kamar so ne ai har ya sa Anty Jiddan ta zaɓe ta a kan hakan. Sai dai rashin sa'ar da Anty Jiddan ta yi shi ne ita antin ba ta da ra'ayi. Maimakon ta ɗan ja baya da Anty Jidda, a'a, sai ma wani sake lallaɓa ta da take yi a kullum saboda tsoron kar ta ce za ta fita a harkar ta ta rabu da ita gaba ɗaya. Wanda take ganin kamar in hakan ya faru ba ƙaramin asara ta yi ba. Tana ganin cewa wahala za ta sha in Anty Jidda ba ta tare da ita. Gani take za ta shiga uku domin Anty Jidda ita ce idanunta a faɗin garin Lagos. Duk wani damuwarta, farin cikinta, baƙin cikinta, samu da rashinta, kafin kowa ya sani sai Anty Jidda ta sani. In kuwa matsala ce ta kunno mata kai, ba ta san ta tsaya ta kai wa Allah kukanta ba sai dai Anty Jidda. Zuciyar Anty gaba ɗaya ya lalace da zuwa gurin bokaye da 'yan tsubbu. Har ma tana ganin kamar matuƙar kana da 'yan canji to baka da matsala da komai a rayuwa. In har boka yana existing, to damuwarta kaɗan ce. Bata san ta saka Allah a lamarinta ba sai dai bokaye. Sosai ta yi amanna da su da kuma ayyukansu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.